Masu kallon mu, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Ina Kwana. Shirin Ina Kwana yana zuwa muku a wannan kafa ta Dimokuraɗiyya TV. Shirin da muke taɓo batutuwa wanda suka shafi al'umma na yau da kullum kamar kullum. Sunana Amina Ahmad, ni ce zan jagoranci gabatar da shirin tare da abokiyar aiki
Zaliha Abdulrahman.
To Zaliha, barkanmu da shigowa.
Barka da safiya, Amina.
Ya gajiya, ya hanya?
Lafiya lau.
To Zaliha, yau batu ne zamu taɓo mai matuƙar mahimmanci wanda yake damun mu a cikin al'umma. So ba wani batu bane illa muhimmancin sana'a ga mata da samari, 'yan mata ne, iyayen mu ne, maza da mata da kowa da kowa. Kin ga yanayin rayuwan da muke ciki, idan baka sana'a ya zaka taimaki na ƙasa da kai? In kuma kana yi, ya za a yi ka taimaki iyayenka? To kin ji batun da zamu tattauna a kan shi.
To Amina, wannan batu da kika ɗauko batu ne mai amfani, kuma batu ne kaman za a ce na dogaro da kai.
Da kai.
Amina, idan aka ce sana'a, sana'a tana nufin kaman ki taimaki kanki, ki taimaki ƴan uwanki, ƙananan matsaltsalolinki duk zaki iya magancewa da su. Idan aka ce batu akan samari da ƴan mata, batu akan sana'a, ya danganta da yanayin sana'ar da kike yi da kuma shima sana'ar da yake yi. Amina, ita sana'a wata aba ce wadda idan har kika yi riƙo da sana'arki, kamar zai zamana a ce a gidanku ma wallahi ba za a wulaƙanta ki ba, balantana a ce ki shiga wani waje ko kuma irin ƴan uwanki haka da irin ma wajen masu sana'o'i daban-daban. Mu dawo batu akan mahimmancin sana'a akan budurwa. Kin ga ke baki aure ba, yau da gobe mommy ban kaza, daddy ban kaza, yana sa a gaji da ke kuma a ƙosa da ke. Amma idan kina da sana'a, idan kika ce daddy dan Allah ina son kaza, zan ƙara a sana'ata ne, zai ji daɗi sabida menene? Ya san baki zauna kin dogara da shi ba, kin zauna kina dogaro da kanki ne. Sabida me yasa na ce kin dogara da kanki ne? Sabida ya san kina sana'a, ba za ki zauna haka kurum ba, kuma sannan ba za ki zauna zaman banza kamar yadda wasu ƴan mata suke yi. Sabida idan kina sana'ar lalle, kina sana'ar lalle, kitso, gullisuwa, tuwon madara, duk sana'a ce da ta shafa ta su ƴan mata waɗanda suke yi. Sannan kuma me yasa na ce haka? Idan kina wannan, 5, 10 ba za ta gagare ki kashewa ba. Amma idan kika zauna ba kya wannan sana'ar fa, wallahi ₦5 ɗin kashewa ma sai ta gagare ki. Amma idan kina wannan sana'ar fa, kin ga idan babu abu a gidanku za ki iya cewa mommy ga wannan ba yawa a siya. Babanki zai ji daɗi kuma zai yi alfahari da ke. Ƴan uwanki ma za su ji daɗi sabida me? Kafin su miki abu kin yi wannan abun. Sabida me yasa na ce haka? Sabida kina da sana'ar ki. Idan da baki da sana'a fa, kin ga akwai matsala.
shine za a
Mu dawo kan saurayi. Shi ma saurayi idan irin yana da sana'a haka, ba wai zaman irin layi ba, zaman majalisu, bai da aikin yi, in kin zo wucewa su ne masu ƙirga leda. Amma idan yana da sana'ar shi fa, za ki ga ya tafi ya je ya yi sana'ar shi, abubuwan shi, hankalin shi ma zai ma ɗauke ne. Sabida ya tafi wajen sana'ar shi, ba ruwan shi da zaman majalisa. Za ki ga a gida, yaya don Allah ina son kaza, don Allah yaya kaza zaka, za ki ji ya ce to babu komai. Sai ki ga an miki wannan. Da ya zauna babu sana'a fa, jira kike yi, jira yake yi idan kin samu kuɗi ki bashi. To amma idan yana sana'ar shi fa, kin ga yawwa, to kin ga akwai mahimmanci a sana'ar budurwa da kuma mahimmanci tsakanin saurayi. Mu dawo kan matan aure. Kamar yanzu a ce idan kina sana'a a matsayin ki na matan aure, kina sana'a, mijinki ya baki kuɗin cefane bai kai miki ba, zaki a cikin sana'ar da kike yi, ba dole sai kin tambaye shi kuɗi ya kai ba. Duk abin da kika ansa kika ce alhamdulillah, kika ansa kika gode mai, zai ji daɗi. Amma idan like irin babu magi haka, babu wasu abubuwa, iya abin da ya niyya ya baki, ke a cikin kuɗin sana'anki zaki iya cirewa ki ƙara. Kin ga amfanin neman kenan. Kin ga kamar yanzu idan kina sana'a a matsayin ki na budurwa, wallahi kin ga ko kina hannun wani yana riƙe ki ko ƙanwar mamanki, idan kina sana'a zaki iya a cikin kuɗin ki, ribar ki, zaki iya cirewa ki tura ma iyayenki, za su ji daɗi. Ki ba ƙanwanki in ta zo wajen ki, sabida kina sana'a zaki iya ɗaukan kuɗi ki bata, ki ce wannan gashi a ƙara na mota, kaya, abubuwa haka, matsaltsalin ƙawayenki idan sun kawo miki anko da sauranki, sabida kina sana'a, wallahi zaki ji ba kya jin ƙyashin ki cire ki ma wa kanki, sabida idan kina sana'a. Kuma wanda yake sana'a zaki ga an fi tausaya mishi akan wanda baya yi. Wanda baya yi kin ga shi ya dogara da zaman banza kenan. Amma idan kina sana'a fa, da kin ce dan Allah wane zan yi amfani da kuɗi kaza, zai iya taimaka miki, ya ce miki gashi ki ƙara a cikin sana'arki.
To Zaliha, ban katse miki hanzari ba, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Shirin Ina Kwana kenan yake zuwa muku a wannan kafa ta Dimokuraɗiyya TV, a don haka a dakace mu.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram, ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Shirin Ina Kwana kenan zai ɗaura. To Zaliha, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen.
Barkanmu da dawowa.
Ɗazun kin taɓo batu akan 'yan mata su kama sana'a, su ma maza samari su ma su kama sana'a banda zaman banza ko wani abu. To ya abin za ki ci gaba da mana bayani akan bayanin?
To ɗazun muna batu ne akan abin da ya sa 'yan mata da samari su daina zaman banza. Me yasa na ce haka? Zan ƙara maimaitawa ma a yanzu. Shi zaman banza yana da wani abu kamar za a ce mutuwar zuciya. Idan kika dogara da kanki, wallahi ko a gidanku babu wanda zai wulaƙanta ki, a 'yan uwanki, ke a layin kuma, sabida kina da abin yi. Amma idan kika zauna baki da abin yi, menene amfanin shi? Sannan kuma shi ma saurayi, zaman banzan nan bai da amfani a wajen shi. Ka tashi ka nema na kanka, sabida ko da ka je neman aure, za a ce yana da sana'a. Amma bai da sana'a, za ki ji ana cewa bai da sana'a, kar ku bashi aure, ba zai iya riƙe ta ba. Duk me ya jawo wannan? Rashin sana'a da kuma zaman banza. Mu dawo batu akan matan aure. Akwai wani gaba da idan an kai, Amina, idan kina sana'a a matsayin ki na matar aure, maza sukan yi wa mata mugunta. Me yasa na ce miki haka? Ita mugunta ba ta da daɗi a tsakanin kai da matarka, tana rufa muku asiri. Bai kamata a ce a wajen cefane ka dinga mata mugunta saboda tana sana'a ba.
Kamata tana sana'a ba kawai kai mata wannan.
Yawwa, za ki ga irin wasu abubuwanta da suka shafi matsaltsalinta. Kin ga idan tana sana'a, wani namijin, Amina, kin ga bai san kayan kwalliyanta ba, bai san man da take shafawa ba, haka zalika bai san favorite abin da take so ba, saboda ya dogara tana sana'a. Saboda menene? Yana gani. Kamata ya a matsayinka na mai gida, idan matarka tana sana'a, ka zama na mai cewa ban da raini. Idan ka bata iya abin da kake da shi, wallahi idan ita mai hankali ce, za ta ƙara akan, saboda ta san tana sana'a.
Ta ce ma ka bar shi kawai.
Ba kai, mata wallahi ba lallai ta ce ta bar shi ba. A'a, wallahi ba ta ce ya bar shi ba.
Cewa ya bari ba.
A'a, mata ba sa cewa wai namiji wai a'a, kar ki ce haka.
Ni dai yanzu dai ni zan iya cewa ya bar shi.
A'a, ni ba zan iya ba, wai ba zan iya cewa ya bar shi ba, amma kisa me yasa na kawo wannan abin? Me yasa na ce me haka? Amina, idan har kika ce mu wa namiji ya bar shi abu, gani zai yi gobe ma kin bashi ƙofa, idan ya baki kuma fa.
To ai in yana da hankali da tunani.
Wallahi tallahi ba a ma mace shagube ne ake cewa ko menene, wallahi ba a yi.
Eh to ai kin san dai ba duka ba ne aka tara aka zama.
Na san ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Idan ka yi niyya ka bata iya abin da kake da shi, idan ta yi niyya ta ƙara. Amma fa wasu mazan, sabida zaki gansu suna da son su riƙe girman su, wallahi zaki ji ya ce baya son ki ƙara mai da kuɗin cefane. Wani kuma baƙin ciki ne. Mu dawo ma batun wannan. Wani kuma wallahi baƙin ciki ne. Kina sana'a, don ki ce zaki ƙara abu, wallahi zaki ji ya ce miki a'a, shi baya so, menene da menene, wallahi duk kada ta raina shi. Kuma wallahi ke ba haka ba ne a ranki. To mu dai mata da samari da ƴan mata, mu tashi mu nemi kanmu, kai har ma da matan auren, kar mu zauna zaman banza, domin zaman banza ba shi da amfani.
To a ƙarshe Zaliha, wani irin kira zaki ga iyayenmu maza da mata da kuma 'yan mata da 'yan samari su ma, wani irin kira zaki yi?
Gaskiya abin da zan yi kira da 'yan mata, most especially ma akan 'yan mata, Amina, wallahi idan kina sana'a, ko wajen saurayinki ne ma ba zai raina ki ba ma gaya miki. Idan kuma baki da abin yi, kika ce mishi wance kaza, in yayi ɗaya biyu ba zai iya ba. Ni dai shawarar da zan ba 'yan mata shine, a matsayinki na budurwa, a matsayinka na saurayi, ki tashi ki nema kanki, ƴar gulis wannan dai da ƴar tuwon madaran nan su ɓalla kabo dai, kin ga duk ba zai gagara ba. Duk ga su aya dai, ƙananun sana'o'i duk ya kamata a ce mace tana yi. Kai kuma mazan aure, kuma ku zamana masu kyautatawa matanku. Idan mace tana sana'a, kar ya zamana a ce akwai zalunci a cikin abin da take yi, kai baka bata Kuɗin cefane isasshe ba, ka je ka bata 500 don kaga tana sana'a, kai ka san yaushe zai siya shinkafa, manja, man gyaɗa da sauransu. Ni dai shawarar da zan bayar a matsayina na budurwa, ni dai ina ba 'yan mata shawara, dan Allah dan Annabi, a matsayin ki na budurwa, ki zamana a ce kina da sana'ar da zaki riƙe kanki, ki taimaki 'yan uwanki da iyayenku. Matan aure kuma kar ku zauna haka nan, ku koya sana'a, abin nan, lalle, ƙunshi, abubuwa dai sana'a duk ga ta nan, kar ki zauna zaman banza. Ni dai iya shawarar da zan ba masu kallo kenan.
To Zaliha, duba da yanayin lokacin da aka ɗiban ma shirin ya kawo ƙarshe. Idan da yiwuwan za mu ci gaba da wannan maudu'in, za mu ci gaba a shiri na gaba. To masu kallon mu, shirin Ina Kwana kenan da ya zo muku a wannan kafa ta Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban wannan kafa ta Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, tare da abokiyar aiki
Zaliha Abdulrahman.
Ni Amina Ahmad da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.